Tsara haihuwa daban, da toshe haihuwa daban. Dakatar da haihuwa ba ka so gaba ɗaya, ita ijma'an haramun ne. Tsarin haihuwa kuma shi ya halatta, amma yana da buƙatar kuma asbab. Me yasa za ka tsara? Shi ma idan sanadin ƙa'ida ba ta cika ba, idan kai shi ma kayi haramun. Amma wancan kai tsaye, kai tsaye, wancan toshe haihuwa ba ka son yaya haramun ne. Kai aka samar da kai, da za a samar da kai Allah ya shawara da kai, yayi da babanka, to ko ba zai shawara da kai ba. To tsarin haihuwa kuma ya halatta, shine tanzimun nasli, tsarin iyali da Hausa ma haka ake faɗa. Wancan kuma ba a san iyalin gaba ɗaya. To sai mu ɗauki shi wancan dama kwandam ne, haramun ne. Tunanin kai ba ka son haihuwa, to kuma banda ma kullewar kai, kai ba ka son haihuwa, ya aka haife ka? Kuma kana sha'awar ka bar duniya dan a gane ba ka son haihuwa? Ba ka da wannan tunanin. Saboda haka wannan kuskure ne, ijma'i haramun ne. Sai mu dawo wanda ya tara mu na halal ɗin, tanzimin nasl, tsarin iyali. Me matsayinsa a musulunci? Shi malama ta magana. Tsarin musulunci yana da ƙofa a musulunci. Al'ibratu bi maqsad la bi zahir al'amal. Al'ibratu bi maqsad. Me ake nufi da tsarin iyali? Ka tsara iyali domin komai tafi daidai. To me yasa ka tsarawar? A nan shari'a take. Menene yasa ka tsara iyalin? Shine ka'ida ce, al'ibratu bi maqsad la bi zahiril kalam aw la bi zahiril amal. In magana ce, ba magana kace shari'a ba. Me shari'a din? Me yasa zaka yi? Ka yanki mutum da reza haramun ne, kowa ya sani. Amma likita da yake huda cikin mutum, haramun yake yi? Ba haramun yake yi. Me makasudin sa? Gyara. Maqasidu shari'a al-islahu bainan nas. Manufar musulunci gyara cikin jama'a. To kai dan uwa ko ke yar uwa da kike so ki tsara iyali, wancan toshe iyalin ma gaba ɗaya haramun ne, amma tsarin kansa muke magana. Shin da ainihin kuke son ku tsara iyali, menene dalili? A nan shari'a take. Me dai yasa za ka tsara iyalin? Idan ka ce eh, uwar matar taka idan ta samu ciki tana shiga hatsari, rashin lafiya ko hallaka, yanzu maƙabul. Idan ka ce eh, tana shayarwa, jinjirin yana samun matsala, rashin lafiya ko tsoron hallaka, anta maƙabul, shi ma za a saurare ka. Idan ka ce a'a, jinjirin da aka samu, ga wannan na shan nono, ga ciki, wancan cikin zai samu matsala, hatta al'ana anta maqbul, har yanzu za a saurare ka. Idan ka ce guda ukun gaba ɗaya suke samun matsala, to musulunci duk zai saurare ka. Shine al ibratu bi maqasad la bi zahiril kalam.